Sarwa. To baba, daga Sarwa kuka zo nan, yanzu kamar wani irin ƙalubale kuka fuskanta nan da kun ka taho?
An dai san duk wanda annan zamne ba cikin jin daɗi yake.
Tabbas.
Na'am. Sannan mu a yanzu nan ba mu dai cikin kwanciyar hankali. Kaga babu dai abinci.
Inna lillahi wa inna.
To wurin kwana kan mun samu, amma abin kwance ina, abinci ina.
Inna lillahi.
Muna son mu zo mu ɗobo yara sun tafi wurin ɗiba duk suna can, amma ai babu kwanciyar hankali tun ba mu ga sun dawo ba.
Tabbas.
Na ɗaya kenan. Sannan a nan da muke zamne kaga ai dole mu dokari ƙalubale.
Sosai.
Eh?
Sosai.
Ba wani yanayin abinci wanda za ka ci ko da mara daɗi dai muka samu mu dai ci muna so.
Ana so. Haka.
Abin kwanciya ko yaya shi dai mu samu muna so. Eh? Don duk wanda annan to daɗi bai kawo shi ba. Eh? Duk wanda ka gani wurin ga zamne daɗi bai kawo shi nan ba. Eh?
To baba, ɓangaren kiwon lafiya, abin da ya shafi lafiyar ku, tufafi, shi ma abin yaya yake?
Na'am. Wannan fa ai nan ma take kafin a agaza komi.
Inna lillahi.
Nan sun taimaka mana a nan suna kawo mana asibiti ga nan.
Mm.
To ko yau ma an kawo iyata nan wurin. To yanzu ma ina cewa an ɗauko wani yaro in kawo shi nan sai na ga motocin ganin na ga wuce su sun kai gwaranyo. To sannan sai ni biyo su ni taho nan. Ce bari in zo in ji ya mene ne ake. Amma in da ƙalubale kan muna ciki.
Inna lillahi.
Sai dai Allah shi mana magani. Na'am.
To baba, yanzu kasancewa ita wannan ƙungiya ta Youth for the Resolution and Peace Building Initiative matasa na kamar yadda ka gane mu masu rajin kawo zaman lafiya a cikin al'umma. Za mu yi ƙoƙarin ganin mun taimaka muku da abin da Allah ya hore baba.
Da ka mun ji daɗi.
Yanzu wane irin kira za ka yi ga gwamnati ita kanta don ta fuskanto?
Kahin in na'am, kamin in kira gwamnati sai in yi godiya gare ku. Don haka ɗaya da ni gane ku kun kai wannan tambaya na ji daɗi.
Masha
Kuma na gamsu. Kuma wallahi daɗi so 100%.
Masha
Dan wanda ya kula kan ka shi ka tuno ka har shi zaka gagan shi. Wani ai bai kula kai ba. Eh? Wani ma ko da ci mai aka yi tamshi ka ba wani ba zai bashi ba sai harke gaba ne da shi. To ina lahin wanda ya zaka ganka?
Tabbas.
Eh? Allah ya saka muku da alheri. Allah ya saka muku da alheri.
Amin baba.
Allah ya saka muku da alheri.
Amin baba. Amin. To baba, sai ka yi kira ga gwamnati.
Ubangiji Allah ya sa da jinkiri. A yana kira ga gwamnati don Allah don Annabi ta dibe mu da idon rahama. Muna cikin wani hali. Muna cikin wani hali. Gwamnati ta taimaka mana. Allah ya taimaka mana.
Kamar idan ba kun samu irin wannan tallafi daga irin waɗannan ƙungiyoyi ba, babu wani tallafi ne da kuke samu daga gwamnati?
To ga ina za mu samu ɗana? Sai mu ne shiga Allah.
To baba, akwai wata ƙungiya irin wagga wadda ta taɓa tahowa da sunan ta tallafa muku?
A ni ban ga ta ba. Na dai ga wannan. Ita wannan ita na gani.
Na'am baba, idan za mu ɗan koma can baya kaɗan, kamar za ka ɗan yi mana bayanin musabbabin abin da ya faru har ya raba ku da muhallin naku?
A abin da ya faru wanda ya raba mu da muhalli na ai ni a cikin tsurgunni da shi kana mutu. Eh? Ni na aka halbe shi kana to ni ne tsaye.
To.
A cikin ɗaki zamne aka zo aka tashe shi. Ya zabura ya fita. Fitar ɗaya yayi ko garka bai wuce ba aka halbe shi. Ya za mu sai Allah dai sauke.
Ka je an ka ce maka mana, ba ka ce ana magana. An ce wasu ya
Allah sauke. Allah sauke. Allah shi mana magani. Allah shi iya muna.
Amin.
Ubangiji Allah shi iya muna. Allah sauke. Na gode samari kun ji. Na gode.
Zuwa babban malaha kasuwa.
Goronyo kenan?
Goronyo kenan. To ina mi an musabbabin baro garin ku?
Abin da aka bari, mu dai ke gane mu muna cikin gida zaman mu. Hankalin mu kamar ya kwanta, iyaka ɗaya sai muka ga mutane. Iyaka ba abin da suka iyaka kashin mutane ɗaya suka yi. Ni nan da ke gane ni, ke gane ni nan ɗa biyu an ka kashe. Suriki an na uku, yannan an ka kashe min jika. Ke gane ni nan ne, yannan ke gane ni nan shi wanga abin da ya bari ɗa tara. Su ya bari.
Suna nan kun to tare da su yara?
Tabbata mun taho tare da su da an ka ga ƙarama alhaki ne. Lalle ci gudana ciya na nan inda Alhaji Jingil wanga na halaliya. Ga shi gari ga shi can halaliya. Can an ka amsa min shiya inda gani.
Na'am, kamar idan lokacin da suka kawo muku harin, sun nemi ku ba su kuɗi ne ko kuma kawai sun kawo muku hari ne ba alƙawari ba?
Iyaka dai su ita shekara sun zaka sun ce a ba su kuɗi. An ka ba su kuɗi. Yannan da bayar da sun ka dawo ba su nemi kuɗi ba, iyaka fallasan mutane na ɗaya suka yi. Yannan shekaran jiya an ba da bai ɗan noman da an ka zo a yi a ɗobo, kuma sun kawo, kuma mutane sun koro su. Yanzu haka kaga ƴan hatsi can ga haƙo su ɗai an ka samu an ka zo an ka dawo. Gudanin mutane sun ka Yannan ba da haka nan ka gane mu nan zaman da muka yi. Abinci duk wanda muka samu shi muka ci. Har yorar da kuke kun ga inda aka can aguwa mai nonon nan. Kun ga inda aka cinta? Wallahi tallahi mu mun ci ta.
To ina wani kira zaki yi da gwamnati?
Mu kiran da za mu yi da gwamnati, mu wallahi mu da muka gane ku mun gode, kuma Allah shi muku albarka, kuma Allah ya rufa muku asiri. Muka inda wurin kwanci akwai shi, amma dangin abinci tsakani da Allah babu shi. Yannan babu tuhahi, yannan ba da tuhahi, yannan babu abincin da za mu ci, babu kwanciyar hankali gare mu. Yanzu mu dai nan hankalin mu yanzu haka cikin ba kwanci shike ba. Tunda ko jiya an kashe mutum, wancan rugga da ɓarawo ya taho an kashe shi.
Kamar tun lokacin da kuka dawo wannan wurin ina ba wani tallafi da kuka samu ƙila daga wata ƙungiya ko kuma gwamnati ita kanta?
To lalle gwamnati bata yi mana ba. Amma tsakani da Allah ƙungiya nan ne wajen Sabon Birni an taimako, don komai ka kai saboda Allah. An yi mana tallafi nan ka an kawo har da tuwahi an kawo, wanda ya samu walle, wanda ya samu rabin zani bakinta an kawo.
Yanzu da a ce ƙila gwamnati ko kuma ƙungiyoyin za su ji, me kuka fi buƙata na a tallafa muku ɗin?
Abinda mun kai buƙata a taimako mana abinci. In akwai hali gwamnati ta taimako mana da tuwahi. In kuma babu hali abincin nan a taimako mana. In dai so ko da bara sai mu samu wani na ba mu ragan da mun ka ɗarba. Inda ga su haka mun ka hito ka gani su ba mu.
Yanzu kenan ko turawa kuka yi a ɗibo muku kayan abinci ko wani abu, babu tabbacin waɗanda kuka tura za su iya dawowa kenan.
Eh, ba mu da tabbata wanda ga mun tura. Inda ko ka tabbata cikin ɗan gaban ka na faɗuwa na. Ba kwanciyar hankali a akwai.
Allah ya sauwaƙa.